أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله. Wannan safiya ta Asabar 23 ga watan Shawwal, watan 10, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 11 ga watan 4, watan Efar, miladiya shekara ta 2026. A ci gaba da karatunmu na Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minin Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda littafi ne kamar da kuka sani wanda ya keɓance game da adab, ladubba daban-daban na musulunci. A karatun da ya gabata mun tsaya a babi na 160. Yau za mu tashi babi na 161 a shafi na 106. A shafi na 106 ko? Haka ne? Ok, da takwas ne. Wanda kenan ɗaya babi muka ce shafi na 106, haka ne? 108 ne? Ok, ta 108 ko? Haka ne, babu fadilun ziyara kenan. Haka shafi na 108 ko? Za mu tashi hadisi na 350, haka ne? Ta ga tsari na babubuka shine a shafi na 161. Ta masha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب فضل الزيارة. حدثنا سليمان بن حرب وموسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن رافع عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: زار رجل أخا له في قرية، فأرسل الله له ملكا على مدرجته فقال: أين تريد؟ قال: أخا لي في هذه القرية. فقال: هل له عليك من نعمة تربها؟ قال: لا، إني أحبه في الله. قال: فإني رسول الله إليك، إن الله أحبك كما أحببته. Wannan hadisi, jama'a, hadisi ne ingantacce wanda Imamu Muslim shi ma ya kawo shi a cikin Babul Birri Wasila. Imamu Ahmad shi ma ya kawo wannan hadisi. Sai ga Imamu Bukhari shi ma ya kawo wannan hadisi a nan a cikin Al'adabul Mufrad. To Malam Imam Bukhari ya kira wannan babi da cewa babi wanda ke magana akan ziyara, falalar ziyara. Karatunmu da ya gabata mun ji muhimmancinta, an kawo babi kawai akan ziyara. To yanzu me ya falalarta? Imam Bukhari ya kora hadisi, ya ce Suleiman ibn Harbin ya ba mu labari, shi kuma Suleiman ibn Harbin ya ce Musa ibn Ismail. To sorry, Suleiman ibn Harbin da Musa ibn Ismail. Don haka a dukkansu an ruwaito wannan hadisi gare su su biyu, Suleiman ibn Harbin da Musa ibn Ismail, dukkansu Imam Bukhari ya ruwaito daga gare su. Ya ce to dukkansu sun ce, kun ga isnadin su kuma guda ne, dan da ba isnadin su guda ba da zai rarraba shi. Za mu gani a cikin hadisi na gaba wanda Imam Bukhari ya ruwaito hadisai da isnadai daban-daban kuma akan ma'ana ɗaya, amma bai haɗa su ba. Ya ce cewa su biyu suka ce Hammad ibn Salama ya ba mu labari da shi kuma daga Sabit ibn Abi Rafi. Sabit ibn Abi Rafi. An ce wannan tun lokacin jahiliya yake, sannan ya rayu a cikin jahiliya, ba ƙarami ba ne a shekaru, kuma abin nan bawa ne aka yanta shi. Saboda haka ana yanta shi sai ji bai ji daɗi ba, sai ya fashe da kuka. Aka ce saboda me?
Ya ce ai lokacin da yana bawa yana da lada biyu, yana da lada ta wa Ubangiji bauta da lada ta wa mai gidan shi hidima. Saboda shi ma bawa idan ya yi haƙuri akan yanayin da ya sami abin nan mai gidan shi, shi ma yana da lada. Mun gane ko jama'a ko? To daga Sayyidina Abu Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani mutum ya ziyarci ɗan uwan shi a wani ƙauye, sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko wani mala'iki yana dakon shi. Jama'a mun san dako ko? Yana kula da shi, yana bin shi. Kun gane? A hanyar da yake tafiya. Yana tafiya kawai sai ya ga mutum, sai mala'ika ya surantu da suran mutum. Sai ke ce mai, bawan Allah, ina za kana haka? Ina ta ƙoƙarin tafiya. Ya ce wancan ƙauyen ne, ina da ɗan uwa can, ina so in je in ziyarce shi. Sai ce mai, akwai aikin wata dukiya da yake maka halan yake duba maka? Ya ce a'a, kawai dai zan je in ziyarce shi saboda ina son shi saboda Allah. Sai wannan mala'ika ya ce mai, to ina shaida maka ni manzon Allah ne zuwa gare ka. Kun gane ko? Allah yana da manzanni daga mutane da mala'iku kamar da zuwa cikin aya. Kuma ina gaya maka Allah Maɗaukakin sarki yana son ka kamar da kake son ɗan uwan naka. Aljaza'u min jinsil amal. Ga kenan wannan sai nuna mana lalle ziyara saboda Allah ba don wani abin duniya ba tana matuƙar muhimmanci. Ka ziyarci 'yan uwanka, sawa'an suna da kuɗi ko ba su da kuɗi. In ka samu wani abu wajensu to riba ƙafa ce, amma kada ya zama babban maƙasudinka a don ka samu wani abu. Lalle an san mutum yana cikin damuwa zai je ya samu ɗan uwan shi. Mun gane? Amma shi fa ka ziyarci mutum zai ji wani daɗi. Je ina bayan mun gama karatu na je gidan wani ɗan siyasa, ke jin mutanen wanda suka zo abin da suke koka mashi cewa wani a gaskiya kamata a gaya mashi ba ba mutane kuɗi ba kawai, mutanen ƙauye suna son in abu ya same su a je a yi musu jaje, in na jaje ne a yi musu jaje, in na murna ne a yi musu murna. Ba wai kawai a ce abu ya samu a ce mai girma gwamna ko mai girma ya aika muku kuɗi. Ba kuɗin ne ba kawai, wani da a bashi kuɗin ya fi son a ce yau wani abu ya same shi gwamna ya zo har gida ne, ba kowa san shi ba, wannan abin zai daɗe yana jin shi. Sannan kuɗin ba lalle ba ne su kai. Kun gane ko jama'a ko? Amma wannan girmamawa da abin nan tana da matuƙar muhimmanci. Na ga na ina tuna kwanan nan akwai wani, ba wani babba ba ne, amma da aka yi mashi rasuwa wani babban ɗan siyasa ya je ya ziyarce shi. Wannan abin ko da yaushe na fahari da shi. Wani babban mutum ya zo ya abin nan rasuwat, kaga wannan zai ƙara sa lallai ita mutuwa kan babu wani abu da zai ma compensate, amma dai alal aƙalla za ka ji raguwar wannan al'amari. Mun gane ko jama'a ko? To don haka lalle ita ziyara, a duk yadda muke ganin cewa wannan Allah ya kawo a social media wanda ana iya ɗaukar waya, amma dai har yanzu bai zama maka mutum ya je physically ya ziyarci yan uwan shi. Kun gane? Kamar da kasan littafin nan yanzu ba duka akwai soft mina ne ba, amma har gobe babu alternative na littafi. Littafi wani abu ne daban. Ko kai kana karanta Alƙur'ani wancan a substitute ne. Kun gane ko? Shi kuma ana neman alternative da substitute in babu original, amma in ga original shi ake abin nan. To haka ita ma ziyara ta physical, mutum ya ɗauki jiki ya kai. To kun dai ji kaɗan daga cikin muhimmancin ziyara. Haka sanadiyya ce ta soyayya ta Ubangiji. Allah ya ba mu iko. Sai mu je hadisi na gaba. Babu rajul yuhibbu qauman walamma yalhaq bihim. حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا سليمان بن المغيرة عن حميد بن هلال عن عبد الله بن صامت عن أبي ذر قلت يا رسول الله، الرجل يحب القوم ولا يستطيع أن يلحق بعملهم. قال أنت يا أبا ذر مع من أحببت.
قلت إني أحب الله ورسوله. قال أنت مع من أحببت يا أبا ذر. Wannan hadisi wanda Imamul Bukhari ya buɗe wannan babi da shi na cewa babin mutum ne yake son mutane duk da cewa ya kasa cin musu, ya kasa cin musu game da aikinsu. Yana son su amma sun yi mashi nisa ba ɗan kaɗan ba. Yana yiwa nisa na daraja, yana yiwa nisa na aikin da yake yi, amma fa yana son su, amma ba tare suke ba. Compared to them, yayi sun yi mashi nisa nesa ba kusa ba, amma akwai soyayya. To shine wannan Imam Bukhari ya kawo wannan babi, yake cewa Abdullahi ibn Maslama ya ba mu labari. Shi kuma Abdullahi ibn Maslama yake cewa Suleiman ibn al-Mugira ya ba mu labari. Shi Suleiman ibn al-Mugira daga Humayd ibn Hilal, shi kuma Humayd ibn Hilal daga Abdullahi ibn Samit, shi kuma daga Abu Zarr al-Ghifari. Kada ku manta sahabin nan mai tsantseni da gudun duniya, kun gane, da babu munafuci a cikin shi. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai wata rana, "Ya Abu Zar, ya Abazar, kada ka yadda ka shugabanci mutane mutum biyu ma in suka abin nan, saboda na fahimci kana da rauni." Annabi sallallahu alaihi wasallam baya shakku ko kaɗan game da imanin shi, balma yana da gudun duniya. Bayan gudun duniya yana da kamun kai, yana baya da munafuci, akwai faɗin gaskiya, amma duk da haka yana da rauni. Wannan yana cikin hadisai waɗanda ake faɗin qualities na leadership, ba wai imani ne ba kawai. To amma mafi yawa mun ruɗu da a wani lokaci mutum kyakkyawan halayen shi akan shi, kyakkyawan halaye akan mutum is not enough. Wannan shi ne abin da muka kasa ganewa da yawa. Sai a ɗauki shugabanci a ba wani wanda bai da babban main quality da ake nema, bai da shi. Ana cewa an tambayi wani daga cikin magabata, mutum biyu ne, wannan ya san shigar da ya san a watan tsarin management da control na yaƙi, amma dai in ana magana gaskiya game da ibada yana da rauni. Shi kuma na akwai ibada ƙwarai. In aka ce dai ibada, duk wani nau'i na ibada za a gan shi gaba gaba. Sai wani magabaci ya ce a ba wanda ya ƙware, don wannan ƙwarewar shi tasirinta zai amfani da kowa, amma shi wannan ibadar tana a karan kanshi, shi za ta amfana, ba za ta ɗaga zuwa ga wani ba, ko ba haka ba? Allah kalla sai dai kila wajen mu'amala kada kai da shi, amma sauran ƙwarewa bai da. Kun gane ko jama'a ko? Don haka kun ga shugabancin da ya gabata da an yi magana sai ce ai wani ba ɓarawo ba ne. A ba magana ba ɓarawo ba ne, a kawo ɓarawon wanda shi da yawa mutane suka abin nan. Kuma har gobe mutane sun kasa gane wannan. To da ana samun wannan, jiya muna faɗa har a cikin karatu, leadership qualities, to duk yadda mutum yake ko abin da, to za ka samu cewa lalle ko an ki ko an so, to wannan leadership ɗin qualities ɗin da yake gare shi zai tasiri ƙwarai ga al'umma. Kun gani? Ba dan muna Allah da sai ba ku misali na mutane masu inganci, masu mi da sauransu, amma kila mutum ka gani ba capacity. Sai wani yana da capacity amma kila ma ɗan duniya ne. Mun gane ko? Allah ya samu dace. To don haka me wanda yake cewa daga Abazar Gifari ya ce ni ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mutum ne yana son mutane, mutanen da yake so yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai bai iya ya cin musu ga aikin shi, no matter how sun wuce shi. Ƙala sai Annabi ya ce mashi, anta ya Abazar ma'a man ahbabta, kana tare da wanda kake so. Kul sai Abazar ya ce mai ina son Allah da manzon shi. Ƙala sai Annabi ya ce anta ma'a man ahbabta ya Abazar, lalle kana tare da wanda kake so. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam da ibada da sauran aiki da daraja da ɗaukaka, kana ganin in a yi comparing ba kai gare shi ba, to Allah zai maka alfarma soyayyen nan da kake abin nan, sai Allah ya kai ka Martaba ta maƙwabtaka da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba dan aikinka ba. Don haka ar-rajulu ma'a man ahabba, yana tare da wanda yake so. Don haka kun gani, soyayya kenan shi ke nuna muna soyayya da mutanen kirki, soyayya da me? Mutanen kirki. Wannan kenan. Mu je hadisi na biyu a ƙarshen wannan babi. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Muslim ibn Ibrahim qala haddathana Hisham qala haddathana Qatada an Anas anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala ya nabiy Allah mata as-sa'a? Faqala wa ma a'adatta laha? Qala ma a'adattu min kabirin illa anni uhibbu Allah wa rasulahu. Faqala al-mar'u ma'a man ahabba. Qala Anas فما رأيت المسلمين فرحوا بعد الإسلام أشد مما فرحوا يومئذ. الله أكبر. Har wa yau hadisi da Imam Bukhari ya kawo yake cewa daga Muslim ibn Ibrahim, shi ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Hisham ya ba mu labari, shi kuma daga Qatada, mun gane, daga Anas. Wani mutum ne ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa shi Sayyidina Anas yake cewa ya annabin Allah, yaushe ne tashi alkiyama? An ce ana ma huɗu wa annabi ya tambayi annabi, ya shiru, yana nuna mashi shiru dan ba lokacin wannan abin gaba ne. Ya sake abin nan, mutumin ƙauye ne. Ta annabi sallallahu alaihi wasallam yana mu'amala kowa daidai abin nan nashi. Ya sake faƙala, annabi ya ce mai wannan alƙiyama da kake tambaya, wa ma attalha, bawan Allah, me kai mata tattali, me tattalin da kai? Kun gane? An ce wannan usulubi, wannan fatan da annabi ya ɗauka mashi, ana ce mashi ga larabci wajen balaga uslubul Hakim. Wato mutum ne zai yi tambaya, instead of ka bashi ansa a cikin wannan tambayar da sai ka juyar da tunanin shi da abin da yake da muhimmanci a this level and this stage nashi. Ya yi tambayar da inda so samu ne ga abin da ya kamata ya fara abin nan. Kun gane ko jama'a ko? Za ka gani ga mu'amala mutum zai je nesa yana tambayar wasu abubuwa. Kun gane ko jama'a ko? Ko da addini ko na zamani, wanda ga abin da a wannan level ga abin da ya kamata ya sani tukuna. Mun gane ko? Ehen, mutum ne ya zo kamar irin yadda ake ta sauri ga harkar ilimi na addini, sai ga mutum ya zo yana ɗauko manya-manyan abubuwa wanda ƙananan ƙananan abubuwa na addini ka tambaye shi bai sani ba. Mun gane ko? To sai ka juyar da hankali ne da abin da ya fi. A cikin Alƙur'ani akwai irin wannan misali. Ce lokacin da mutane aka suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam game da taurari. A lokacin musulmi suna sabbin musulunta, addini bai shiga a cikin addini, cikin zukatansu suna da ilimi. Don haka ilimin taurari da sanin meye yake ciki, abin da sirrin da yake ciki, na abu ne na kayi nisa, ko ba haka ba? A this state kamata ya yi ka san addinin ka, mi Allah yake so da mi. Shine Allah maɗaukakin sarki ce wa yasalunaka anil ahilla. Ya Rasulullah, suna tambayar ka game da taurari ɗinnan. Yo, wagga tauraro a ga ta fito, wannan tana wannan gefe, wannan tana wannan gefe. Kun gane ko jama'a? Ilimin taurari advance ne, ko yanzu da zamani ya nisa advance ne. Ah, yanzu tun 1960s da aka je an sake zuwa ko 70s, sai kwanan nan America ta je. Kaga ko in advancement ne a ɓangaren ilimi an ci gaba, amma ilimin taurari ba ƙaramin abu ba ne. Sai yanzu aka ɗan matsa gaba, aka ce bari a je bayan wata a gani. Ba ha kuma bayan wata a sauka ba, yanzu a je a samu ilimi daga wannan za a ƙara domin a ga yadda za a sauka bayan wata ɗin. Ka gani? To suna tambaya game da wannan tauraro, wannan taurara, wannan surayya, wannan. To a wannan stage ɗin abin da ya kamata su fara sani, su san Allah da girman Allah, wanda shi zai ba su, ko da an gaya musu sirrin da yake ciki za su san cewa wannan ba nature ba ce, Allah nan da suka san girman shi, shi ke yin wannan, ko ba haka ba? Don haka wa yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj. Ka ce Allah ya sanya su domin a gane lokuta na Sallah abin nan lokuta mutane saboda canzawa rana da wata shi zai gane jiya ana Juma'a, yau Asabar, gobe Lahadi. Amma inda rana ba su canzawa, rana ta faɗi ta fito, wannan ba a san dare. Wal hajji, da lokacin hajji. To a lokacin hajji ka ƙiyasta shi da sauran lokutan ibada. Duk ibadodinmu na gani is based on time, ko ba haka ba? Ibada ta sallah based on time ne. In ka yi azahar yanzu ba ta yi ba, la'asar ba ta yi ba. In ka yi azumin watan Ramadan a yanzu, Allah bai so, dan shahar Ramadan aka ce Ramadan ne, ko ba haka ba? In ka aiki hajji yanzu bai yi ba. Duka ibadan muka cokan akan lokaci ne. To don haka wannan a daidai wannan lokaci kuke neman a gaya a fayyace muku ilimin wannan taurari da mi da mi, ba lokacin da ya kamata ku san wannan ne ba. Ku dai ku je ku abin nan. Kun gane ko jama'a? Wannan kenan. Haka lokacin da sabai suka yi ta a ba su dama su yi yaƙi da abin nan, Allah ce musu kufu aidiyakum wa aqimus salah, kame hannunku, ba is not yet time. Saboda ai imani yana sabo a zukata. In yanzu an ka da abin nan, wani zai imani shi ba zai rafa shi. Amma lokacin da imani ya fasa birnin zuciyar mutum, ko a mutu ko a yi rai, kuma ya san ma'anar shahada. Kun gane ko? To shine nan Annabi maimakon ya gaya mashi rana ko ya ce ban sani ba ko abin da, sai ya ce mai ai yanzu a this stage mai yana juyar da shi abin da ya kamata ka abin kai dai kai tattali, in gobe an ka ce alkiyama, already ka shirya. Mun gane ko jama'a? Sanin bai da mahimmanci fiye da aikin tattalin da za ka yi. Kai dai ka zama ko da yaushe kana me, kana shirye. To shine ce me ya kai mata tattali? Kala ya ce ma adattu min kabirin, gaskiya Rasulullah ba wani babban al'amari, wani aiki da ni babba, illa anni uhibbullaha wa rasulahu, ni dai tabbas na san ina son Allah da manzo ne. Ka gane ko? To fa qala, Annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum ko yana tare da wanda yake so. Qala Anas, sai Anas ya ce ma ra'aitul muslim, ban taɓa ganin ranar da musulmi suka yi murna ba bayan murnar shiga su musulunci, murna mai tsanani irin ranar nan da Annabi ya haɗi cewa mutum yana tare da wanda yake so. Don kowane yana son makwataka da Annabi, amma yana ganin abin nan daraja Annabi ta kere shi. Wane kai abin nan, ga su Sayidina Abubakar, ga suwa, wani ma bai zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam kila sai yayi watanni dan yana da nisa, wasu abubuwa shagulluka. To amma dai yana son Annabi. Don haka sallallahu alaihi wasallam, don haka almar'u ma'a man ahabba. Don haka sai sahabbai suka yi murna ƙwarai akan wannan. Don haka wannan dai duka yana nuna muna cewa muhimmancin ina ne ake muhimmancin a soyayya don Allah, kuma da mahimmancin soyayya da mutanen kirki. Don kaga mutum in yi soyayya da wanda ba mutanen kirki ba, irin su Tupac, ka tashi tare da shi, almaru ba man ahabba, ko ba haka ba? Wannan ka'ida ce da Annabi buga, sawa'an mutumin kirki ko mutumin banza. Don haka kenan ashe mutum ya kasance mutanen da yake soyayya da su, Allah ya gaya muna ba ka samu la tajidu qaumi yuhadduna Allah, yu'minuna billahi, yuhadduna man hadda Allah, suna soyayya da wanda yake kiyayya da Allah. Don haka ya kamata a ce duk masoyanka da abokaninka mutanen kirki ne. Wanda ba mutanen kirki ba, to ya zama lalura ta haɗa ka da su, akwai limitation. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. To sai mu je babi na gaba na 163. Babu fadlil kabiri. حدثنا أحمد بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن وهب عن أبي صخر عن أبي قسيط عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يرحم صغيرنا ويعرف حق كبيرنا فليس منا. حدثنا علي قال حدثنا سفيان حدثنا ابن أبي نجيح عن عبد الله بن عامر عن عبد الله بن عمرو بن العاص يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يرحم صغيرنا ويعرف حق كبيرنا فليس منا. حدثنا محمد بن سلام حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي نجيح سمع عبيد الله بن عامر يحدث عن عبد الله بن عمرو بن العاص يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم مثله. حدثنا عبده عن محمد بن إسحاق عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لم يعرف حق كبيرنا ويرحم صغيرنا. حدثنا محمود قال حدثنا يزيد بن هارون أخبرنا الوليد بن جميل عن قاسم بن عبد الرحمن عن أبي أمامة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من لم يرحم صغيرنا ويجل كبيرنا فليس منا. Allahu akbar. Wannan duka hadisan da muka koro, kusan hadisi guda shida, shida ne ko biyar? Biyar, dukkan su ma'anarsu ɗaya, kuma dukkansu suna magana akan wannan babi wanda Imamul Bukhari ya kafa da sunan cewa babi wanda ke a nuna falalar babba. Ashe jama'a, babba yana da girma. An gane? Ai duk wanda Allah ya girmama, an gane, nan ana nufin babba na shekaru. Kun gane jama'a? Sawa'an yana da kuɗi ko bai da kuɗi, sawa'an yana da ilimi ko bai da ilimi, wannan girman da Allah ya bashi ya kamata a bashi wannan girman. Kuma al'umma wadda take girmama manyanta, za ka ga al'umma ce mai girma, al'umma ce mai mutunci. Me ya kawo al'umma arewa, musamman local setup ɗinmu, ai darajar manya da dattijai? Yanzu da abin ya fara wucewa, ya zama wani babba bai iya wa yare tarbiyya, bai iya yi musu ladabi, ya kake gani? Sai dai a sa ido, saboda in ka abin nan ka taɓa shi, to yanzu za a iya zuwa a yi rigima da kai. Amma da a duk unguwa za ka samu akwai wani mai tsawatawa wanda ana jin tsoron shi, ai wani ne, in yana nan za ka ga yara ana jin tsoro, kuma da iyayensu suna nan an ɗauka. Kuma abin nan za ka ji ma uba ya ce, to ne in dai ka abin nan ka sani wani na nan ba rana. To don haka babba ana ba shi daraja, yana da girma. Ba irin abubuwan nan na zamani ba, babba ya zo ya yi magana, ga an samu wani yaro waren ɗan shi ko jikan shi ya zo ya ci mashi mutunci. Eh, yarunci ne, ana ganin zamananci ne. To ba shi ne tarbiyya ta musulunci ba. To wannan duka hadisan jama'a da kuka ga Imamul Bukhari ya koro a wannan babi na cewa falalar babba, dukkansu hadisai ne ingantattu, wanda a wannan hadisi ɗin za ka ga shi dai Imamul Bukhari ka gane su na ya kawo su hadisi guda biyar. Imamu Tirmizi ya kawo ɗaya daga cikin wannan hadisi a cikin Babul Bir Wasila. Imamu Ahmad ya kawo shi shi ma a cikin Musnad nashi. Imamu Al-Albani ya kawo shi a cikin sunan abin nan sahihi Sunan Abi Dawuda. Sannan na har wa yau ya kawo shi a cikin Silsilatu a hadisil abin nan sahiha. Kai kan hadisai ne dukkan su in ka haɗa su hadisai ne ingantacce, duk da little ɗan difference na kalma. Mun gane go? Ehen, kamar kun ga hadisi na farko abin da an ce mallam yarham sagirana wa ya arifa haqqa kabirana falaysa minna, da shi da na biyu duk wording ɗinsu ɗaya, sai dai abin da ya bambanta shine isnadi. Na uku da na biyu dukkansu iri guda ne. Kun gane ko jama'a? Sai dai abin da ya bambanta shi ma isnadi. Imamul Bukhari saboda amana ta ilimi ya rawaito ga wannan, ya rawaito ga wannan, ya rawaito ga wannan, don haka kowane bari ya kawo na shi ma ya shiga cikin tarihi, ya shiga cikin samun lada. Hadisi na huɗu, dan little difference inda yake abin nan, ko shi irin wancan ne, sai dai shi ma abin nan isnadi ya bambanta. Na biyar, kalmar da kawai bambanci shine can an ce wa ya arifa haƙƙa kabirana, Na biyu wannan an ce wayu jilla kabirana, kuma dukkan su synonyms ne. Kun gane? Synonyms ne. Don haka kai ka hadisai ne masu ma'ana guda, dan inda word guda ya bambanta bai da matsala. To mi hadisin ke cewa? Annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa duk wanda bai da tausayin ƙananan mu, ya zama bai da tausayin ƙanana. Kun gane ko? Ba su shan inuwa in ya gani wasu akwai wanda in ya ga ƙananan yara ba ya duba dama ya duba hagu ba wanda ya kallo shi kawai zai buge yaro. Kun gane ko? Kuma ko ga mu'amala bai da tausayi. To wanda bai jin kan yaro sannan bai san hakkin babban mu ba, shine hakkin babba shine a girmama shi, a darajanta shi, bai sani ba. Annabi ya ce to fa laysa minna, bai cikin mu. Ma'ana bai cikin al'amarin mu, babu mu babu shi. Amma dai mu aikin mu shine mutunta babba da tausayin ƙaramin yaro. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana darajanta manya, ko da ko ba musulmi ba ne, ya darajanta shi. Ai shekaru ba wasa ba ne. Kun gane ko jama'a ko? To na an ce annabi yana amfani da irin wannan falaisa minna domin tsoratarwa, ba a fitar da shi daga musulunci ba. Amma kai ma misali yanzu ko mai gidanka kila kana da oga ya ce to daidai daga yau dai kasancewa mu ba mu tare, ko ba haka ba? Kaga babu daɗi. To wallahi annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba ka tare da mu. Kun gani? Ka gani, kaga mun wuce hadisi na gaba na kafin wannan babi wanda sahabbai fa cewa annabi yayi duk a soyayyar da suka wa annabi sallallahu alaihi wasallam suna yana tare da su. A rajulu man ahabba, suka yi farin ciki wanda ba su taɓa yi ba inda ka cire farin ciki na zaman su musulmi. To kaga akwai tashin hankali. Allah ya sa mu dace. To mu tafi. Babu ijlalil kabir, babi wanda ke magana akan girmama babba. حدثنا بشر بن محمد أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عوف عن زياد بن مخراق قال قال أبو كنانة عن الأشعري قال إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه ولا الجافي عنه وإكرام ذي السلطان المقسط. Wannan hadisi yana magana akan girmama babba ko shi. Mun gane ko? Eh, kun ga wancan falalar girmama babba, shi kuma wannan girmama babba kawai. Kun gane? Imam Bukhari yake cewa Bishir ibn Muhammad ya ba mu labari, shi kuma Bishir ibn Muhammad yake cewa Abdullah, shi kuma Abdullah yake cewa daga Auf, shi Auf shi ma ya ba labari, ana ce ma Auf ɗin nan bin Abi Jamila Abu Sahal, an ce saduq ne kuma thiqa ne, duk da cewa ana zargin shi da Shi'a. Kun gane ko? Yan dan Shi'a ne. Ana karɓa hadisi ga 'yan Shi'a matuƙat ba shi Imam Bukhari ya rawaito ga ba ma Imam Bukhari da yawa daga cikin malamai, matuƙar abin da ya rawaito ba na promoting ɗin Shi'a shi ba ne. Kun gane ko jama'a ko? Ehen. Shi ne za ka yi mamaki yanzu abubuwan da suke faruwa a wannan yaƙi na irin da wasu suka kankane, sai ga ma irin da suke supporting ɗin, suna ma supporting ɗin America against 'yan Shi'a ɗin. Jama'a, babu adalci. Ko babu komai 'yan Shi'a musulmi ne, dan ba wanda ce kafirai ne. Wanda ka ji ya ce 'yan Shi'a kafirai ne, to gaskiya ko dai son rai ko kuma bai sani ba, amma babu malamin da ya ce haka. Mu je mu karanta Minhajus Sunnan Nabawiyya na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kuma ko kafirai ne, kafircin su ya yi sauƙi gare mu yadda kafircin Yahuda da Nasara. Tun daga Suratul Baqara ake magana Yahudu da Nasara har Alqur'ani har ƙasa. Sannan ka ce 'yan Shi'a an yi ƙoƙari an abin nan nasu, an karya Afghanistan, an karya Iraki, an karya Syria. To su kuma ƙasashen musulmi da wa an ka haɗa kai aka karya Sudan, da wa aka yi amfani aka karya Yemen? Ba ma aka karya, suka yaƙe su. Ba Saudiya ta yaƙe Yemen ba, suna jinsi guda. Kun gani?
To don haka dole mu san bambanci. Son cewa Iran ta ci nasara akan Yahudu da Nasara ba shi ke nuna cewa ka yarda da aƙida su ba. Har yanzu ba mu son su akan aƙida su, mugunya aƙida su ta zagin sahabbai. Mun gane? Wala ba mu son su. Kuma fasikanci ne zagin sahabbai, bid'a ne, yan bid'a ne. Amma bid'a su bai ba ta yiwa mu karanta su da kafirai. Mun gani? Gashi dai cikin malamanmu na musulunci waɗanda malamai irin su Imam Bukhari rawaito hadisi gare su akwai yan Shi'a. Kun gani? To don haka bai kamata mutum ya zama in ma'a ba yan abe ya rima a sha kiɗa don wani malami wani ya ce kaza kawai ka biye mashi. Wani bai ma san ko don me abin da yake abin, wani bai ma fahimci siyasar ba. Sannan jama'a, shin Allah bai horo da adalci ba? Yanzu ko tsakanin kafirai wannan ya zalunci wannan, kai kana da obligation na shari'a ka yi ƙoƙari ka goyi bayan wanda aka zalunta. Ƙabilu ne na kafirai misali a ƙasarku, kafirai ne gaba ɗaya ba musulmi ba, da Birom da misali da wata ƙabila suka abin nan na wasu. Ai wanda suka yi zalunci kana iko sai ka taimaki waɗanda aka zalunta. To kowa ya san ga wannan yaƙi ne idan aka yaƙa aka zalunta su aka cuta. Ina zaune abin nan ku ce mu ba mu isa mu mallaki abin nan namu ba, muna da yanci, ku ƙasa kuke. Afghan abin nan Pakistan da India duk sun mallaka, mu ku ce ba za mu mallaka ba. Mu da ƙasar mu ƙasa mai yanci, ku zo ku kashe mutum number one a ƙasa, kuma shi kenan kuma a yi ta kawo maka maganan waya 'yan Shi'a sun yi kaza sun yi kaza. Su ma Saudiya yanzu mutum malami 100 nawa yake a rufe gidan yari. Allah ya sauka. Ta Mala yake cewa daga Ziyad ibn Mikhraqin, shi kuma da bayan Auf ɗin nan wanda muka ce ana da Shi'a. Qala Abu Kinana daga al-Ash'ari ya ce yana daga cikin girmama Allah girmama mai abin nan mai me take da suna hofara musulmi. Haka mutum kaga ya hora ya gani yanzu kaga wa'annan arna din zai gani ko akan hanya mutum dan kuskure, wani ma lokaci ba kuskure ba ne, yana dan abin da za ka ga sun zage shi, saboda su ba su san girman darajar manyan su ba. Kun gani kowa mutum suna iya zage shi. Wa hamilul Qur'an, da mahardaci alqur'ani, sai dai gairil gali fihi, ba mai tsananta a cikin shi ba, masu exaggeration wajen karanta alqur'ani da wani kakale da mi da sauransu. Walal jafi an, haka nan ba waɗanda suka ƙaurace ma alƙur'ani ba, ko dai ba su karanta shi ko kuma suna karanta shi ba su aiki da shi. Kai kan wanda ya hardace ƙur'ani don Allah kuma yana saisaitawa yana aiki da shi kuma bai tsanantawa daga yadda Allah ya saukar da alƙur'ani, duk shi ya kamata a girmama shi. Kun ga Allah ramma mai bin Allah da ƙa'idodin Ubangiji wanda duk yake ɗauke da alƙur'ani abin girmamawa ne, ko da ko ƙarami ne. Wa ikrami zis sultan al-muqsit, da girmama mai mulki mai adalci, shi ma a girmama shi. Ai Allah ya san dalilin da yasa ya bashi mulki, to sama yana da adalci, to a girmama shi. Kun gane ko? Saboda abin da Allah ya bashi wannan kenan. To mu karanta hadisi na gaba ƙarshen wannan babi. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad ibn Salam qala akhbarana Jarir an Muhammad ibn Ishaq an Amr ibn Shu'aib an abihi an Abdullah ibn Amr ibn al-As qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laysa minna man la yarham sagirana wa yuwaqqira kabirana. Kaga wata riwaya kuma duk kalmomin ɗaya ne, duk synonyms ne. Kun ga can an ce bai tare da mu wanda bai ji kan ƙaramin mu ba kuma ya girmama babban mu. Can abin da aka ce jilla, kun gane ko?
Ga wata ga an ka ce wa ya arifa haqqa kabirana. Kun gani na an ka ce wa yuwaqqira kabirana, duk kalma guda ce, duk ma'anarsu ɗaya. Ya girmama babban mutum, duk wanda bai yin wannan bai tare da mu. Sai dai shi wannan kaga an fara kawo laysa minna, wancan kuma sai da aka ce mallam ya har sagirana wa yujilla kabirana ko wa ya arifa haqqa kabirana laysa minna, duk ma'ana guda ce. Mun gane? Allah ya sa mu dace. Babu yabda'ul kabir bil kalami was su'ali. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن يزيد عن يحيى بن سعيد عن بشير بن يسار مولى الأنصار عن رافع بن خديج وسهل بن أبي حثمة أنهما حدثنا أو حدثاه عن عبد الله بن سهل ومحيصة بن مسعود أتيا خيبر فتفرقا في النخل فقتل عبد الله بن سهل، فجاء عبد الرحمن بن سهل وهويسة ومحيصة ابن مسعود إلى النبي صلى الله عليه وسلم فتكلموا في أمر صاحبهم، فبدأ عبد الرحمن وكان أصغر القوم، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: كبر الكبر، كبر الكبر. قال يحيى: ليلي الكلام الأكبر. فتكلموا في أمر صاحبهم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أتستحقون قتيلكم أو قال صاحبكم بأيمان 50 منكم؟ قالوا: يا رسول الله، أمر لم نره. قال: فتبرئكم يهود بأيمان 50 منهم. قالوا: يا رسول الله، قوم كفار. فوداهم رسول الله صلى الله عليه وسلم من قبله. قال سهل: فأدركت ناقة من تلك الإبل فدخلت مربدا لهم فركضتني برجلها. نعم. Kun ji wannan hadisi ko? Wannan hadisi wanda da shi Imam al-Bukhari yayi babin gaba ɗaya, yake cewa babi wanda ke magana kuma nan babi wanda ke magana cewa, ko baka ji abin na ce ba? Eh? Babi wanda ke magana da cewa babba, in ana magana babba zai fara magana. Babba zai fara magana, in an zo magana kada kawai tashin harko abin nan kawai ƙarami ya shige gaba, kun gane ko? Ya fara magana. In dai ga manya to ƙarami ya bari manya su fara magana. Shine ya kawo wannan hadisi domin ya kawo hujja da shi. Mun gane ko? Yake cewa Suleiman ibn Harbin ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Hammad ibn Yazid ya ba mu labari, shi daga Yahya ibn Sa'id, daga Bushair ibn Yasar, yantaccen bawan abin nan mutanen Lansar, daga Rafi ibn Hudaijin, da mutum biyu ne suka rawaito gari, da Rafi ibn Hudaijin da Sahal ibn Abi Hasma. Yake cewa su biyu ɗin nan, Rafi ibn Hudaijin da Sahal ibn Abi Hasma, sun ba shi labari ko sun ba da labari, ko dai sun ba shi labari ko sun ba da labari generally, cewa Abdullahi ibn Sahal, ku fahimci kissan nan, Abdullahi ibn Sahal, Abdullahi ibn da Muhayyisa, unguwar muna da Muhayyisa ko? Da Muhayyisa ibn Mas'udin, Abdullahi ibn Sahal da Muhayyisa dan Mas'udin, su biyu sun zo garin Khaibar, ƙasar Khaibar. Kun san a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kayan a kore su, Yahuda ne suke wurin. To da suka zo sai suka rabu, fatafarraqa fin nakhli. Da aka zo inda itacen dabino suke, kowa ya abin nan, kila sun je aiki ne ko wata muhimma, amma dai daga cikin Madina tare suka zo, sai kowane su ya rabu, kowa ya tafi inda kasan za a je. Kamar yanzu irin masu zuwa Legas komi, ai za a je sai ka ga wani ce to ni ne ina zan tsaya nan mai 12, kai kuma, ko ba haka ba? Amma dai daga ƙauyen su duk tare suka fito. To da aka zo suka rabu, a faƙutila Abdullahi ibn Sahal, sai aka kashe Abdullahi ibn Sahal wanda suka zo tare da Muhayyisa. Dama ba su biyu bane. Kun san Yahudawa da suke mutane ne waɗanda ba a aminta da su, mayaudara ne. Mun gani? Sai suka kashe Abdullahi ibn Sahal. Ana haka sai Abdurrahman ibn Sahal. Kun gane wani ne Abdurrahman ibn Sahal? Kanin Abdullahi wanda aka kashe. Kun gane? Wa Huwaisa da Muhayyisa ibna Mas'udin. Kun gane? Huwaisa da Muhayyisa ‘'ya'yan Mas'ud. Wani ne Mas'ud? Nan in kuka duba Muhayyisa ɗin nan ibn Mas'udin ɗin, a yes, ibn Mas'udin ɗin nan shine suka hita da Abdullahi, ko ba haka ba? To sai gashi shi wannan Huwaisa da Muhayyisa da wanda anka tafi Khaibar da ɗan uwan wanda anka tafi Khaibar, kun gane, da ɗan uwan wanda aka kashe, kun gane, su wanga gefe biyu, da wanda ya fita tare da Abdullah da ɗan uwan shi, shi kuma wancan ɗan uwan wanda aka kashe, su nawa kenan? Su uku. Kun gane? Sai suka zo ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi magana game da abin da ya faru. Mun tafi tare da Abdullah, shi abin nan an kashe shi. To da aka zo ana fara zuwa, sai Abdurrahman ya yi magana. Kuma duk cikin wannan su uku shine wa kana asgarul qawm, shine ƙarami cikin su. Sai Annabi ya ce mashi kabbir kab ga wata kabbir kabbir, babba ya yi magana, babba ya yi magana, ku bari babba ya fara magana. Kun gane ko? Wannan shine ladabi. An ka ce cikin masu raito a hadisin Yahaya yake cewa ai abin da Annabi yake nihi liyaliyal kalmul alkalama al-akbar, wanda ya kamata ya ja magana din, kun gane ku, to babba, babba kace, shine babba. Suka yi magana ga al'amarin wannan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dan su suna zargin Yahuda suka kashe shi. Kuma kun ga akwai zargi, aje ana zuwa a cikin unguwarku a ce an kashe mutum, ai ba cikin Madina aka kashe shi ba. Sai su abin da suke so lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a ɗauko fansa, ɗauko masa fansa ko a biya diya ko wani abu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da zai sa kawai ku cincinci jini na ɗan uwanku shine ku yi rantsuwa 50 50. Haka ake yi idan kashe mutum ina zargin jama'a ba a sani ba, a zo manyan ku wanda suka ce sun abin da su rantse da Ubangiji, a raba rantsuwa 50 ɗin nan su rantse. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'amari ne wanda mu ba mu tabbata ba, ba mu gani ba ga idonmu, kaga kuma bai kamata mu rantse da abin da ba mu gani ba, wa ma shahidna illa bima alimna, ko ba haka ba? Sai Annabi ya ce to su kuma Yahudawa abin da zai barantar da su, su yi rantsuwa 50 cikin su, su ce sun rantse da Allah ba su suka kashe shi ba. Sai su wa'annan ƴan uwan wanda aka kashe ina Muhaisa da Huwaisa da shi wancan Abdurrahman suka ce ya Rasulullah, mutane ne haka hare mu ba mu yadda ma da rantsuwarsu ba. Annabi dai sallallahu alaihi wasallam in ga shi mai rahama ne mai jinƙai na abin ya zama haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya diyar shi wannan ya biya shi tunda ba an kasa gane wa ya kashe shi. Wannan shi yasa ka ce idan aka kashe mutum ba a san abin nan ba wanda ya kashe shi, kun gane, hukuma ita take da nauyin wannan, kun gane ko? Yanzu to kun ga hukuma yanzu ina in gane, sai Annabi ya biya cikin hukuma abin nan na hukuma ta musulunci. Shi wannan yake cewa Sahal, kun gane, a ɗan shi wannan Abdullahi ibn Sahal, jikan shi kenan, dan ko shi ɗan shi Abdullahi ibn Sahal baban shi Abdullahi, to yana da ɗa Sahal, ya ce ni na zo na samu ɗaya daga cikin wayannan raƙuman da an ka biya diya Annabi ya bada hannun tasu, kun gane ko? Dan shi a lokacin bai ma duniya dan wancan, kun gane ko? Ya ce sai gashi na abin nan ko ya bai duniya ko kuma yana ƙarami, sai ce wata rana inda an ake kiwon su a gargen su, su raƙumin nan yana shiga ɗaya daga cikin abin nan ta taɓa harbi, ta taɓa shurin shi, kun gane ko? Nuna maka cewa dai ya halarci wannan, ya ga lalle wa'annan aka ce ma ai Wa'annan raƙumman gadon abin ga diyar babanka ne da aka kashe. To kaga dai wannan hadisi, apart from mahallin shahid na wannan hadisi na cewa in aka zo magana babba za a sa, kun gane jama'a ko? Kamar da muka gani a nan, sai fa in babba akwai wata matsala, ko dai bai iya magana ba, ko abin da za a yi presentation din ya fi ƙarfin shi, amma Allah aƙalla ko wajen ba shi girman shi ana iya bari ya yi muƙaddima abin nan, to sauran abin da ya fi ƙarfin shi sai saura su yi, amma dai shi zai magana. To kaga wannan. Sannan muka ji in aka zo aka kashe mutum ana zargin wasu ga irin ƙabila guda ga rantsuwar da za su yi. In za ku yi ku ce su suka yi, idan ba ku yi ba su su yi su barantar da kansu. In ma dai an kasa ganewa, to irin wannan hukuma da jini ya tafi haka nan, a hukuma ita za ta ɗauki nauyin wannan domin a tallafa ma iyalan wanda ya mutu. Eh, saboda maslaha. Ban sani ko za mu iya kara hadisi biyu, Malam Nasir, saboda shi zai tafi daidai da karatu. Za mu iya kara? Ta. Babu idza takallama al-kabir hal lil asghar an yatakallam. Can ba an ce babba yake magana ba? To sai Imam al-Bukhari kawo wani babi kuma da kaka ga wata magana kuma kaga kama akwai contradiction. Babi wanda ke magana idan babba yayi magana, kun gane, shin ƙarami, sorry, idan babba ya kamata ya yi magana bai yi ba, to ƙarami yana da dama ya yi magana? Ya kamata babba ya yi magana, to kuma bai yi ba. Shi kuma ƙarami yana ga ya kamata kuma akwai ya kamata a yi magana bai ba, to ya kamata shi, to shine ya kawo wannan hadisi, ya ce haddasana Musaddadu qala haddasana Yahya ibn Sa'id an Ubaidillah qala haddathani Nafi'in an ibn Umara qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akhbaruni bi shajaratin مثلها مثل المسلم تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها لا تهت ورقها، فوقع في نفسي النخلة فكرهت أن أتكلم، وثم أبو بكر وعمر رضي الله عنهما، فلما لم يتكلما قال النبي صلى الله عليه وسلم هي النخلة. فلما خرجت مع أبي قلت يا أبتي وقع في نفسي النخلة. قال ما منعك أن تقولها؟ لو كنت قلتها كان أحب إلي من كذا وكذا. قال ما منعني إلا لم أرك ولا أبا بكر تكلمتما فكرهت. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari yake cewa Musaddad, muna ji ko? Musaddad wannan malamin nan nashi ya ba mu labari, shi kuma ke cewa daga Yahya ibn Sa'id, Yahya ibn Sa'id daga Ubaidillah, shi kuma Ubaidillah yake cewa Nafi' Maula Ibn Umar kenan. Kun gane ko? Shi kuma Nafi' Maula Ibn Umar daga Abdullahi Ibn Umar. Shine wannan irin wannan daga Yahya ibn Sa'id daga Abdul, daga abin nan, me yake da suna, Nafi' daga Abdullahi Ibn Umar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wajen Imam al-Bukhari ci shine asahul isnad, isnadi ke jin direct ya fi natsuwa da shi. Kun gane ko? To nan yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ba su labari, ya ce masa habai ana zaune, sai Annabi ya ce ko ya kuke gani, ku bani labarin bishiya wadda ta yi kama da ɗabi'a ta musulmi. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana jefa tambaya wadda zai jawo hankalinsu. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da uslubi, hanyoyi daban-daban na isar da ilimi. Nan wannan abin da ya musu, kaga ba za a taɓa manta bisa ga kawai gaya musu. Yace kamar ka ce abin nan ka cince ka ce musu wace cikin itace bishiyoyi wacce ce kuka gani ta yi kama da musulmi. In which term? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a koyo shi za ta ba da 'ya'yanta, koyo shi lokacin kaka ne, ba ta da lokaci, the whole year round. Kun gane ko? Sannan kuma abin nan yake da suna ganyenta baya zuba. Me misalin wannan da yake so ya nuna? Shi ɗan adam a ko da musulmi A koda yaushe ka same shi ɗabi'a ce mai kyau, kuma zai maka mu'amala mai kyau. Ya ce yau ba dama. Ka gane ku? Kamar da ita wacce koyaushe ka zo akwai abin nan, akwai 'ya'ya. Sannan ba ta zubar da 'ya'yanta a ce wani lokaci ka zo baka same shi abin nan ba. Kai kan siffa ce mai kyau an ka siffanta abin nan. Ce to duk cikin itacen duniya wacce kuke ganin ta kama da wannan? Sai Sayyidina Abdullahi Ibn Umar wanda ya rawaito wannan hadisi sai ya ce a cikin raina sai ni ji cewa iccen dabino ce ita take da wannan siffa. Wal ya round tana 'ya'ya, sannan 'ya'yanta ba su zuba. Yanzu zaka samu akwai bishiyar da lokacin rani da ya kamata a samu inuwa, lokacin take zubar da ganyenta in neman shara. Kun gane ku? Ko wadda a lokacin sanyi ba ta 'ya'ya, wata lokacin zafi take 'ya'ya. To amma ban da dabino. Ya ce sai cikin raina ni ji cewa ina ganin dabino ne, amma na ƙi dai in yi magana saboda a wurin akwai Abubakar, akwai Umar. Abubakar mafi daraja cikin sahabbai, mafi ɗaukaka, Umar mahaifin shi. Ya ce bai magana ba. Lokacin da ba su yi magana ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai bishiyar, ai iccen dabino ne. To lokacin da suka fita suka dawo gida, suna kan hanyar dawa, sai shi Abdullahi bin Umar ya ce ya abati, ya baba, ai lokacin da Annabi yake magana, wala cikin raina na ji cewa abin iccen dabino ne. Ya ce to me yasa baka yi magana ba? Me yasa baka faɗi ba? Ai ni abin alfahari ne gare ni da ka faɗe. To ni wannan faɗin da ka yi a matsayin kan ɗana, kowa ya kasa faɗa, ka faɗa, ni ya fi gare ni fiye da kaza da kaza. Ya faɗi wasu abubuwa masu mahimmanci. Kun ganin bai faɗa ba, ba wai dan ya manta wani lokaci ba buƙatar sai ka abin nan ya fi kaza da kaza. Ya ce ai abin da ya hana min magana saboda na ga Abubakar, da kai da Abubakar ba ku yi magana ba. To wannan me yake nuna mana? Ya nuna cewa ƙarami zai ɗan slow down. In har manya ba su faɗa ba akwai buƙata, sai ya faɗa. Kun gane ko? Amma ba wai ai kaza, ai kaza. Kun gane? Amma in ba su faɗa ba ana buƙata, kila wani ma information ne wanda in kai reserving ɗin shi ka cutar da mutane, ka ce wai dan dalilin ba a faɗa ba. To kaga wannan da abin ganin Sayyidina Umar ya bashi abin nan ba me shi cewa ai da ya faɗa babu komi. Kun gane ko? To babu taswidil akabir, babi wanda ke magana akan abin nan sanya manya shugabanni. In so samu ne amma a sa babba bisa ga sa ƙanani. Yanzu duk da ake magana cewa a kawo ƙanani ga harkar shugabanci, ba wai ana nufin duk gaba ɗaya fa, duka gaba ɗaya a wa manya transfer. Kun gane? Ai musu me ake cewa? Ai musu ritaya. A yan kai abin ba zai yi ba. Da tsohon zuma ake magani kamar da suke faɗa. Ko wasu abubuwa sai da manya ko darajarta. Yanzu ko a Senate ɗin nan namu da ake cewa, kai yanzu da kana ganin matasa ne wanda suke da abin nan, wasu abubuwa da ake irin wannan yaƙi da ake yi, kai kana ganin zai yi? Eh, ba zai yi ba. Wani ma abin ga ba su san yadda ake yin shi ba. Amma mutum ne ya zo ya ga jiya kuma ya ga yau. Kila ma kafin ya zo Senate ɗin nan ya yi gwamna sau biyu, wannan daraja tana nan, ko ba haka ba? Eh, yanzu kai kana gan protest ɗin nan da 'yan adawan nan suka yi, da a ce ƙanana kana gan ba ta yaga za a samu su ba. Eh, ko ba haka ba? Amma waɗannan su ne kan gaba wajen abin nan. In za ku kashe, ku kashe mu. Mun gane ko? 'Yan jagaliya ne ko 'yan data boy ɗin nan kwanan bayan ga da Sowore ne ko me cikin masu activist ɗin nan, ai da gudu ya ruga suka samu shi tear gas. Kun gani? Ta حدثنا عمرو بن المرزوق قال حدثنا شعبة عن قتادة سمعت مطرفا عن حكيم بن قيس بن عاصم أن أباه أوصى عند موته بنيه فقال: اتقوا الله وسودوا أكبركم، فإن القوم إذا سودوا أكبرهم خلفوا أباهم، وإذا سودوا أصغرهم أزرى بهم في ذلك في أكفائهم. وعليكم بالمال واصطنائه، فإنه منبهة للكريم ويستغني به عن اللئيم. وإياكم ومسألة الناس، فإنها من آخر كسب الرجل، وإذا مت فلا تنوحوا، فإنه لم ينه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإذا مت فادفنوني بأرض لا تشعر بدفني بكر بن وائل، فإني كنت أغافلهم في الجاهلية. Allahu akbar. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya yi babi da shi na cewa babi wanda ke encourage cewa daga Amrin Marzuqin yake cewa, shi Amrin Marzuqin yake cewa Ubaidillah ya ba mu labari daga Nafi, daga Umar manzo daga, okay, ba shi bane ko? Ehen, Marzuqin daga Shu'uba daga Qatada. Mun gane? Shu'uba da Qatada an ce idan ya faɗi cewa ya ji, to babu tadlisi, amma in bai nuna cewa ya ji daga abin nan Shu'uba ya ji daga Qatada ba, to ana tsammaha wannan hadisi akwai tadlisi. Don haka yanzu ya ce Qatada ya ji daga Qatada. Mun gane ko? To ya ce to daga Mutarraf, daga Hakim ibn Qaisin bin Asim, daga baban shi. Muna ji ko? Ehen. Shi ne Qais ibn Asim kenan. Shi wannan Qais ibn Asim babban mutum ne tun a lokacin jahiliya, kuma lokacin musulunci, duk da cewa musuluncin shi ya yi abin nan, me yake da suna, ya yi lattin musulunta, don sai wajen shekara ta 9 ya musulunta. Kun gane? Amma akwai hikima, gashi Allah ya bashi kuɗi, ya bashi zuri'a, kuma yana da shugabanci a ƙarƙashin shi a ƙabilar shi. Kun gane ko? Sannan mutum ne mai hikima ta magana da wisdom na tafiye yadda ake tafiyar da wani abu. Kai kan shugaba ne, leader ne. Gashi ya iya waƙa ta Larabawa. Ana neman hikimomi wajen shi ƙwaran gaske, ana shawartar shi. To shi wannan sahabin wanda shine Qais ibn Asim, muna ji ko? To ɗan shi an haife shi tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai ƙarami ne. Yake cewa baban shi lokacin da ya zo mutuwa sai ya wa 'ya'yan shi cewa da su ya yi musu wasicci, ya ce ku ji tsoron Allah, in za ku sanya shugaba tsakaninku ku sa babba. Kenan ko cikin family in za a sa wanda zai gado, a sa babba in so samu ne. Kamar irin daular Saudiya can tun ɗiyan a wannan bin Saud su ne ake ta sakawa first generation. Har yanzu ba a gan first generation ba, sai dai wanga kila ba a sani ba da ana ya cire Yarima ya sa ɗan shi. Yarima ƙanin shi ne. Muna ji ko? Yarima zauna daidai. Yarima wanda mai jiran gado. Kun ga tun can da aka zo tun daga su abin nan, su Faisal, kafin ma su Faisal, su Fahad, su, kun gane ko? Bayan su Faisal, su Fahad, su Abdullah, har an ka zo ga Salman. Duk layi bayan layi ake bi. Sai dai in wanda ya kamata ya hau ƙila ya mutu, sai mai bi mashi. Haka suke yi. Amma shi wannan da ya zo sai ya cire Yarima ƙanin shi, ya sa ɗan shi. Wannan ana ce musu second generation, aljilu thani, while jil awwal bai ƙare ba, wanda an ce kamar wasiya ce ta ubansu. A bi wannan jil ɗin sai ya ƙare kakaf sannan abin nan. To don haka ya ce ku sanya babban ku, ku sanya su ga shugabanci. Ya ce idan mutane suka sanya babban su mahi abin shekaru, kamar babansu ne suka maido, saboda babban wa uba ne, saboda ya fi rayuwa da shi, ya fi kowa sanin shi. Ƙila wani ƙarami ma da za a zo abin nan bai ma san harkar shugabanci ba, bai bauta mata ba. Kun gane ko? Ehen. To kun ga wannan. Yace amma in kun ka sanya ƙarami ya fi kusa a rena ku. Kun gane ko? Reni ya shigo ya zama leadership ɗin da gidan bai da wani abin gaba ga wani kima shi. Kun gane ko jama'a ko? Ehen. Yace kuma ina horon ku da dukiya, wasdina'ihi, da tattalinta. Ku yi ƙoƙari duk yadda za ku yi, ku yi creating ɗin dukiya, shine istina. Mutum ya tabbatar da ya dukiyar nan tana na riƙe, kada shi almubazzaranci gare ta. Kun gane ko? Saboda aje shi wannan dukiya ɗin a za ta zama abin nan daraja Ga mai girma a girmama shi. In mutum yana dukiya, za a girmama shi naturally. Kun gane ko? Ko ba wannan zamani, a kowane lokaci. Sannan kuma in mutum yana da dukiya, ya wadatu da wani mutumin banza shi mashi walakanci. Ba ka ma da buƙata gare shi, balle ka taya walakanta ka. Kai dai za a darajanta ka a matsayin kanka, sannan kuma ka wadatu da wani alla'im, mutumin banza ya yi maka walakanci. Kuna ji wasicin da yaka ba su? Ya ce na hane ku ku da roƙon mutane. Kun gane? Ya ce roƙo shine ƙarshen sana'ar da mutum zai yi. Duk sana'ar duniya sai ka gwada ta ba ta yi ba, sannan ka abin nan, sannan ka ce last resort ɗinka shine roƙo. Ka je ka yi noma bai yi ba, ka je ka yi kabu kabu, ka yi kasuwanci, ka yi mai sana'a nawa ka sani ka yi. Don ka yi sana'a guda kawai jariya abin da shi sai ka komo a roƙo. Ce roƙo ya zama shine ƙarshen sana'a da za ka yi duniya. Kun gane ku? Kamar abin da suka cewa ya kasance shine last abin nan. Ba ana son ka yi ba, amma ana nuna ma ai baka ko zuwa last ɗin baka samu dacewa ba. To don haka kada kai kawai. Roƙo ya zama shine sana'a ƙarshe da za ka yi testing. Ya ce in na mutu, don Allah kada ku yi min hargowa, saboda ba wa annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Don haka ni ina koyi da annabi, kada ku yi min. Kada ku tai ku ɗauko wa'annan, kun san Larabawa saboda alfahari sai a tai a ɗauko masu kuka. Kun gane ko? Kada ku yi. Sannan idan ni mutu ku binne ni. An ce ya daɗe bai rasu ba tun ga jahili, Allah ya raya shi ƙwaran gaske. To yanzu bayan rasuwar shi ta zo ne ka ba da abin yake cewa in ni mutu ku kai ni inda wannan ƙabilar Bakar ibn Wa'il ba su san inda an kai kabari ba. Yace saboda a lokacin jahiliya, lokacin da ana kahin zuwan musulunci, na wahal da su. Suna ba za mu nemi lokacin da babu sani babu wance, to kawai mu kai musu afke, mu kai musu hari, mu abin nan. Har yanzu suna neman ko ta yaya dai su ga su rama ko da ko gawa abin nan. Ya ce to abin nan, kun ga irin wannan kanan za su ɗauke cikin dare su je su binne shi ba wanda ya sani. Kun gane? To abin da ya kamata. Don haka ku je inda ba su da labari, ku je ku binne ni, kan ma a ce ga kabari na. Kun ga wannan da ake cewa ana jin tsoro, kamar yanzu shi shugaban ƙasa da ya rasu, abin nan da suke cewa an yi mai kabari. Kun gani? Sai a yi zuwa yi ta abin gan kabari. In ma ana jin tsoro ga mutum ko wani abu ko abin nan, mahi alheri a ta abin ne shi ne musamman Allah ya sani. Amma mutane ba su, sai a zo a mai da abu ceremonial a yi ta abubuwa. Allah ya samu dace. To wannan kenan game da wannan babubuka na girmama babba da sauransu. Insha Allah in Allah ya ja kwanan mu da iko, karatu na gaba shi kuma za mu ga na shi kuma jinƙai da tausayawa ga yara. Kun ga yadda ke bin abin ganko? Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.